هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komi, da cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu aron rayuwa zuwa wayewar gari na wannan rana ta Litinin, wacce take 9 ga watan 10 bayan hijira ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1446, wacce kuma ta yi daidai da 7 ga watan 4 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2025. Alhamdulillahi, kamar yadda muka saba a daidai wannan munasaba muna karanta wannan littafi na Dr. Salih bin Fauzan, Abdullahi bin Fauzan, a wannan masallaci namu na unguwar Gusi da ke cikin garin Gwalam, ƙaramar hukumar Numan, jihar Adamawa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wacce almarhum Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya Allah ya ƙaddare shi da kafa wannan ƙungiya ta wa'azi, har Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Ba za mu gushe ba muna mai addu'a da shi da malaminsa na tauhidi da iyayenmu da ‘yan uwanmu da suka rigaye mu da imani. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu, ya yafe musu kusakuransu. Mu da muke raye daga kan jagoranmu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da duk wanda suke tallafa masa dukkan ɓangarora daga national zuwa rassa da mu mabiya, muna roƙon Allah ya ƙara mana imani, ya karɓi rayuwar akan imani. Alhamdulillah, in ba mu manta ba, kafin azumi daman mun faro wato babi na uku cikin wannan littafi da yake bayanin abun da ya wajaba mutum ya ƙudurta game da wato abun nan yake da suna haƙƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma mutanen gidansa da sahabbansa. Kuma mun yi fasali ya kai 2 zuwa 3. Yau insha Allahu ta'ala a cikin darasinmu na 30 daidai za mu tashi fasalin da yake magana fi fadli ahli baiti wa ma yajibu lahum min gairi jafa'in wala ghuluwin. Babin zai magana akan falalar mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abun da ya wajaba a kansu a kiyaye ba tare da ainihin yin jafa'i gare su ba, wato rasa kunya ko wata magana da bata dace ba, kuma babu ainihin ƙetare iyaka a cikin haƙƙinsu. Mala ya ce da mu Ahlul Bait hum alun nabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka ce Ahlul Baiti, to ana nufin alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alladhina hurrimat alaihimus sadaqa, su ne waɗanda aka haramta musu cin sadaka. Wahum alu Ali wa alu Jafar wa alu Aqil wa alu Abbas wa banu Haris bin Abdul Muttalib. Wayannan su ake kira alu baiti, wato jama'ar gefen Aliyu da Ja'faru da Aqilu da Abbas da banu Haris da kuma wato Harisu ɗan Abdul Muttalib. Wa azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallama banatuhu, da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ‘ya'yansa. Dalili kuwa saboda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Suratul Ahzab aya 33 ya ce, Inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlul baiti wa yutahhirakum tatheera. Innama abun sani, yuridu Allahu, Ubangiji yana nufin an yuzhiba ankum ar-rijsa, ya tafiyar da dukkan wata ƙazanta wato daga gare ku Ahlul Baiti, ya ku mutanen jama'ar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yutahhirakum tatheera, kuma ya tsarkake ku tsarkakewa. Kun ga Alqur'ani ya tsarkake jama'ar gidan manzon Allah da ainihin jama'arsa da iyalansa baki ɗaya, bare kuma shi karan kansa. Inda kaga har Alqur'ani ya ambaci jama'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ashe suna da daraja ba ɗan ƙarami ba, bare kuma shi karan kansa. Ashe ba daidai ba ne ka ci mutuncin jama'ar gidan manzon Allah da wata baƙar magana ko maganar da bata dace ba, ko ka ebo wani ƙazafi ka jefa musu, bare kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shi karan kansa. Imamu Ibn Kasir yake cewa rahimahullah, ya ce summa alladhina la yashukku fihi min tadabburil Qur'an, ya ce yana daga abun da babu shakka a cikinsa na ainihin lurantarwa da Alƙur'ani yayi, anna nisa annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa lallai matan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, daqilatun fi qawlihi, sun shiga su ma cikin faɗin Allah da ya ce inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa Ahlul Baiti wa yudahhirakum tadhira, su ma suna ciki. Ai idan za a ce jama'ar mutum, ina ga farko wayanda za a fara kidanyawa gidansa tukunna. In aka ƙirga gidansa sai a samu sauran danginsa kuma, kawunansa, baffanansa, wane ne nasa da sauran jama'a duka baki ɗaya, sai a ainihin mai matso da su. Ya ce fa'inna siyaƙul kalam ma'ahunna, domin akalar maganar ta haɗe tare da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walihada qala ba'du hadha kulluhu, saboda haka aka faɗi bayan nan wato wannan gaba ɗayansa, aka ce wadhkurna ma yutla fi buyutikum min ayati llahi wal hikma, a cikin suratul Ahzab ɗin aya ta gaba wato 34. Allah ya ce ku tuna ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma yutla fi buyutikunna, abin da ake karantawa wato a cikin gidajenku, ma'ana ɗakunanku, wato min ayatin lahi, na ayoyin Allah, wal hikimati, da hikimomi. Aka ce hikimomi shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayanai da yi akan ayoyin. Saboda haka kun ga ashe kenan Alqur'ani na sauka a ainihin gidajen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na ɗakunan su shine gidajen nasu. Wato kun ga ashe kenan suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Don haka shi yasa ake tunatar da su su gane cewa su rinka tunawa fa Alqur'ani na sauka a gidajensu, su tuna da abin da ke sauka a cikin gidajen nasu na ayoyin Allah da kuma bayanai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Ai wa alamna bima yanzilu Allah tabaraka wa ta'ala ala rasulihi, ku sani abin da annabi Allah madaukakin sarki yake saukarwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam fi buyutikunna, a cikin ɗakunanku, min alkitabi was sunna, na alqur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga in alqur'ani ya sauko, annabi in yayi magana shi kuma ya zama hadisi, ko yayi aiki a cikin gidan ya zama hadisi, ko aka masa wata tambaya ko kuma wani aiki aka yi a gabansa ya ƙi magana ya zama hadisi, ko ya tabbatar ya zama hadisi. Don haka a gidansa haka yana faruwa, bayan an saukar da alƙur'anin sannan ya yi bayani, ya fassara alƙur'ani, ya yi bayanai, in na aiki ne ya aikata a aikace ana gani, matan su gani, sannan sauran jama'a masu fahimta. Ƙala Qatada yake cewa wa ghairu wahidun, da wani ba ɗaya ba daga cikin sahabbai da suka gabata, da ya ce wa dhkurna hadhihi ni'ma, ku tuna wannan ni'ima ya ku matan manzon Allah, allati khassastuhunna biha, wadda aka keɓe ku da ita min bainin nasu, tsakanin mutane. Ai ba taɓa zuwa gidan wani aka sauke alƙur'ani ba.
Ba a taɓa zuwa ɗakin wata aka sauke Alƙur'ani ba. A gidajenku, a ɗakunanku, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan sai Alƙur'ani ya sauko. Ashe Allah ya yi muku ni'ima, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa annal wahaya yanzilu fi buyutikunna duna sa'irin nisa. Yace domin wahayi yakan sauko a cikin ɗakunanku kuma bayan sauran mutane. Banda ku ba waɗanda Alƙur'ani yake saukowa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gidan. Bai taɓa zuwa gidan wani Alƙur'ani ya sauko masa ba. Ku kaɗai kawai kuka samu wannan daraja, wannan ni'ima. Wa Aisha Siddiqa, Aisha wacce take Siddiqa, bintu Siddiq, kuma ‘yar Siddiqi, ma'ana mai gaskiya, ‘yar mai gaskiya, radiyallahu anha, Allah yadda da ita. Aula hunna bi hadhihi ni'ima, ita ce ma tafi ainihin cancanta da wannan ni'ima daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhassahunna min hadhihi rahama al-amima, kuma ita ce take banta da wannan rahama wacce ta game. Fa innahu lam yanzil ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alwahaya, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi bai taɓa sauko masa ba fi firashi imra'atin siwaha. Duk matansa ba wacce Alƙur'ani ya taɓa sauko mata yana kan shimfiɗarta sai Aisha, Allah ya yarda da ita. Ga ta samu daraja ba ɗan ƙarami ba. Yana kwance a ainihin shimfiɗar ɗakinta Alƙur'ani ya sauko mata. To ita ta samu wannan daraja a cikin tsakanin matan. Bayan fa kaga duk an haɗe su, sannan aka zo aka keɓe ta ita kaɗai har yanzu. Kama nassa ala zalika salawatullahi wa salamuhu alai, kamar yadda shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nassanta haka ɗin. Wa qala ba'd ulama, sashin malamai suna cewa li'annahu lam yatazawwaj bikran siwaha, domin bai taɓa auren wata budurwa ba in ba ita ba. Ita ce kaɗai ya aura budurwa. Sannan kuma walam yanam ma'aha rajulun fi firashiha siwahu, babu kuma wanda ya taɓa kwanciya akan shimfiɗarsa in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wato duk matan Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan aure su zawarawa. Majority auren Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai na sha'awa ba ne, na tausayi ne. Wata matar Allah ya karɓi mijinta, babu yadda za ta yi, abubuwa sun tukwikwiye, sai ya aure ta. Da haka ya yi auren rakin, ba na burgewa ba ne, a addinance yake auren gaba ɗaya. Ba irin auren rakinmu ba ne na kaga ta yi maka kawai kyan diri kawai shi za ka ɗauka, ba shi yake yi ba. Shi yana auren ne saboda me? Tausayawa da kuma ainihin jin ƙai na ya tattaro ta don ta samu gurin da za ta fake. Don haka yake auren rakinsa. To ita kaɗai ya aura wacce take budurwa. Kaga wacce aka aura ba zawara, kaga ta taɓa kwanciya da wani, sannan kuma wani ya kwanta akan shimfiɗarta. Ita kuma Aisha, darajar da ta samu, ita ya aure ta budurwa, ba wanda ya taɓa kwanciya kan shimfiɗarta sai wa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yuridu annaha lam yatazawwaj ghayrahu, abin da ake nufi bata taɓa auren wani ba in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Fanasaba an tukhassisa bi hazihi almaziyya, dan haka aka danganta ta da keɓe ta da wannan ainihin bambanci tsakanin sauran mata baki ɗaya. Wa an tafarrada bi hadhihi martaba uliya, sannan kuma ta me ta kaɗe ta da irin wannan matsayi wanda yake mai daraja mai girma. Ita kaɗai za ta bugi ƙirji ta ce Annabi ya aure ta, shi ya taɓa aurenta, ita kaɗai cikin matansa. Walakin sai dai idza kana azwajuhu, idh kana azwajuhu, ko idza kana azwajuhu min ahli baitihi fa qarabatuhu ahaqqu bi hadhihi tasmiyya. Yace ko da dai ya kasance ainihin matattakinsa waɗanda suke ainihin ahali na gidansa, wato su ne mafi kusanta da irin wannan cancanta ta ambato da aka ambace su. Intaha min tafsiri Ibn Kasir. Maganar Ibn Kasir ta ƙare a nan, duk yana magana akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ahlu, ya ce fa ahlu Fa Ahlus sunna wal jama'a, su Ahlus sunna wal jama'a yuhibbuna Ahlul Bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wanda kaga yana ikirarin shi Ahlus sunna ne, to yana son ainihin me, wato ahali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba zai zage su ba, ba zai kushe su ba, ba zai faɗi maganar banza a kansu ba, matuƙar shi mutumin arziki ne. Duk mutumin da kaga ya zagi wani daga cikin matan annabi ko waɗanda suke ahalin annabi, to ba mutumin arziki ba ne, mutumin banza ne. Allah ya tsare mu ya kare mu. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam bayan darajar da yake da shi, sannan kuma ahalinsa suna da daraja. Sannan kuma wayatawallawnahum wa yahfazuna fihim wasiyata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suna jibantar su, suna kiyaye wasiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Haisu qala yawmu ghadir khamma, ai ismu mawdu'in ne, ya ce ranar da ya faɗa a ranar Ghadir a wani guri da ake kira wato Khammu, ya ce a uzkurkum ko uzakkirukum Allahu fi ahli baiti, ina hada ku da Allah, ina tunatar da ku Allah akan ainihin mutanen gidana. Kaga me yake nufi kenan? A riƙe darajar su, a ba su daraja, a nuna suna da mutunci, a ba su mutunci. Saboda me? Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya akan haka. Wannan wasiya yayi saboda ko ba na nan fa ina hada ku da Allah akan jama'ar gidana. Kar ku ci mutuncin su, kar ku yi maganar da bata dace ba a kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Fa Ahlus sunna, su Ahlus sunna yuhibbunahum, suna son su, wa yukrimunahum, suna daraja su, li'anna zalika min muhabbatin nabi sallallahu alaihi wasallama. Hakan yana faruwa saboda me? Suna son annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ce kana son ƴaƴana baka so na? Kaga ba haka ba ne, ƙarya ne. Ko ka ce kana so na baka son ƴaƴana, nan ma an yi baya ba zani. To da haka kenan in ka ce kana son annabi, to kana son ahalinsa, matansa, ƴaƴansa, zuriyarsa, duk sai ka ce kana son su. Dalilin me? Mutanen kirki ne, ba wai mutanen banza ba ne. Zai iya yiwa yanzu a yanzu da muke ciki ka so ne ɗin ka so ka ƙi wani nawa. Me yasa? Halinsa da ya ɓaci. Ko ba haka ba ne? Yawa zai iya yiwuwa, amma banda gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ɓacecce. Mutane ne na arziki, mutane ne na ƙwarai, mutane ne masu addini, mutane ne masu riko da addini. Don haka shi yasa suka zanto son sa sai ya zanto ku so su saboda daraja su da kuke. Wa zalika sharɗin, kuma wannan sharaɗi ne, an yakunu muttabi'ina lissunnati mustaqimina alal milla. Hakan yana kasancewa ba don komi ba ya zanto sharaɗi su zanto ainihin sun zanto su ɗin nan wato muttabi'ina lissunnati, suna bin sunna annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan mustaqimina ala milla, suna tsaya kan aqida ta musulunci. To tunda suna tsaya kan aqida ta musulunci, daman kuma sharaɗi in zaka so mutum ka so shi don me? Don ya so Allah, ko ba haka ba ne? Ka ƙi shi kuma don ya ƙi me? Ya ƙi Allah. To suna tsaye kan addini, suna kuma ainihin ƙoƙari akan addini. To don haka kuma in ka so annabi sai ka so su. Kama kana alaihi salafuhum kal Abbas wa banihi wa Ali wa bani, kamar yadda ya kasance waɗanda suka gabace su kamar Abbas da ‘'ya'yansa da Aliyu da ‘'ya'yansa. Amma man khalafa sunna, amma duk wanda ya saba wa sunna, wa lam yastaqim ala din, bai tsaya akan addini ba, fa innahu la yajuzu mawalatuhu, baya halatta ka jibance shi, walau kana min ahlil baiti, kuma koda ya cikin ahlil baitin yake. Ko an fahimci magana? Koda yana Ahlul Baiti, idan bai riki sunna ba, bai riki addini ba, to baya cikin waɗanda zaka so shi. Ai kaga in akwai ai waɗanda suka yi gaba da annabin cikin ahalin nasa, ko babu? Kaman baffansa, ko? Yawa. Abu Lahab shi ba hasura ta sauka a kansa ba? Kaga shi baya cikin waɗanda za su so. Tun daga nan duniya aka la'ance shi. Kaga shi baya ciki, kuma babbansa ne. To suwa ake magana kaso? Waɗanda suka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi addini, suka jibanci manzon Allah, suka ba da rayuwarsu akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ake magana, ba wayansu ba. Su ake magana waɗanda za su me?
Za a ainihin wato so su a yi a jibance su, ba waɗanda suka bijirewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ayan ba ku manta ba, shi Abu Lahabi ai kalma ya faɗa wa Annabi har sura ta sauka a kansa ko? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara su, ya ce yanzu in na ce muku a cikin dutsen nan taguwa za ta fito, za ku yadda? Suka ce a za mu yadda, saboda ba mu taɓa jarraba ka da ƙarya ba, ba mu taɓa sanin kana ƙarya ba, mutumin arziki ne, mutumin ƙwarai ne. Ya ce to ba da wannan don wannan na haɗa ku ba, na tara ku ba, na tara ku ne ina gaya muku a bautata wa Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Buɗar bakin baffan nasa me ya ce da shi? Alihaza jama'atana, don wannan kawai ka zo ka haɗa mu kana gaya mana, na ɗauka wani abu ne. Tabballaka, tir da kai. Kaji kalmar da ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce tir da kai, za ka zo ka haɗa mu. To sai Allah ya saukar da sura guda, tabbar ya da abi lahabi, har zuwa ƙarshen ta a kansa. To kaga shi ba zai zanto cikin waɗanda za a ce ana cikin waɗanda ake son su ba. A'a, waɗanda suka yi riko da addini, suka so manzon Allah, su ake magana a kansu. Allah ya sa mu dace. Yace fa mawqifu ahli sunna wal jama'a min ahli bait, matsaya ta waɗanda suke ahli sunna wal jama'a na Ahlul Baiti, mawqifu i'tidalin wal insaf, shine matsaya wacce take ta daidaituwa da kuma abin da ya dace. Yatawallawna ahlud din wal istiqama minhum, suna jibantar waɗanda suka yi riko na addini, wanda suka tabbata da akan addini, minhum, daga cikinsu. Sannan wa yatabarra'una mimman khalafa sunnah, amma suna barranta daga duk waɗanda suka saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da cikin Ahlul Baiti ne. Wan harafu an addini, suka juya wa addini baya, to su ma ba su Ahlus sunna, ba su ba ruwansu da su. Walau kana min Ahlul Baiti, ko da suna cikin ahlul baitin kuma, to ba sa yadda da su, ba sa amincewa da su, ba sa da'a gare su. Fa inna kaunuhu min ahlil baiti, ko fa in kaunuhu min ahlil baiti, ko da ya kasance yana cikin Ahlul Baiti, to ba za su jibance su ba. Wa min qarabatir rasul, kuma ya zanto mafi kusantar manzon Allah, la tanfa'uhu shay'an, ba abinda zai amfanar da shi, hatta yastaqima ala dinillah, sai ya tsaya kan addinin Allah. Kusantar ka da wai mutumin kirki ba zai amfanar da kai ba, sai ka zamo me? Sai ka zamo mutumin kirki. Da saboda haka shikenan dangantaka da Annabi bata amfanar da mutum ba, to a waye yanzu don kai dan wane ne zai zanto ka samu amfanuwa da shi? Sai ka yi riko. Annabin karan kansa shi kansa sai ka yi riko da addininsa, sai ka bi shi, sannan za ka samu kuɓuta. Ba wai kasancewa ni dan uwan Annabi ne, eh ai baffa na ne, a'a dangi na ne, a dan waye nawa, ba zai amfanar da mutum ba. Kaga ko daraja irin ta Annabi zai iya cewa a kuɓutar da kai din, a kuɓutar da kai, amma hakan ba zai amfanar da kai ba. To kaga ashe ba ikirari ba ne, ba burgewa bace mutum ya ce shi yana tare da wane ko shi dan wane ne, don haka yana ganin zai tuciya da komi. Baya fa'ida, sai ka yi riko da addini. In ka yi riko da addini, to kai ne wadda Allah yake so. Sannan sai ya ce faqad rawa Abu Huraira radiyallahu anhu qala, Abu Huraira ya ruwaito yake cewa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam hina unzila alaihi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tashi lokacin da aka saukar masa cewa wa anzir ashiratakal aqrabin a cikin suratul Shu'ara 214. Yace da aka saukar masa ka gargaɗi waɗanda suke makusantanka, danginka. Faqala, sai ya ce ya ma'ashara quraishin wa aw kalimatin nahawa, ko dai ya ce ya ku qurayshawa ko wata kalma mai kama da wannan. Me yake gaya musu? Yace ishtaru anfusakum la ughni ankum min Allahi shay'a. Yace ina gaya muku ku sai da kanku, ma'ana ku ba da rayuwarku akan addini. Ne fa ku sani idan ba ku yi ba, ba zan wadatar da ku da komi a wajen Allah ba. Da ya faɗa musu, kaga nan umuman, kar kuma wa'yansu wanda suke kusa da shi su ce a'a su ba sa ciki, sai ce to ya Abbas bunu Abdul Muttalib, ya kai Abbas ɗan Abdul Muttalib. In ma akwai wani Abbas ɗin ba shi nake nufi ba, ɗan Abdul Muttalib nake nufi. La uguni anka minallahi shay'a, ba zan wadatar da kai da komai ba, ka san da wannan.
Sannan sai ya ce ya Safiya amati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ya Safiya, in akwai wata Safiyar ba fa ita nake nufi ba, wato gwaggwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita nake nufi. Sai ya ce la uguni anki minallahi shay'a, ke ma ki sani ba zan wadatar da ke a wajen Allah da komi ba. Ya sake ce ya Fatimatu bintu Muhammadin sai salini ma min mali ma shi'iti. Yace ya ke Fatima, in akwai wata Fatiman ba ita ba, ‘yar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yace tambaye ni duk abin da kike so daga cikin dukiyata, duk abin da kike so tambaye ni zan baki a yau a duniya da muke ciki, amma ki sani la uguni anki minallahi shay'a, ranar tashin alkiyama ba ni baki, ba zan wadatar da ke da komai ba. To kai malam, mutumin da ya kira waɗannan manyan mutane, aka ce baffanka, aka ce goggonka, akwai su ne manya ko? Tunda mutum in aka ce a zuriyarsa bayan ba babansa, wasu wa suke riƙe shi? Ba su ba ne? Gurinsu yake komawa, saboda haka suke da girma. To waɗannan mutane ya kiraye su da ire-iren su kenan, tunda an kira waɗansu ai waɗanda ba su ba ma min babi aula kenan. Ya kuma kira yarsa, in bai kira saura ba ma sauran ma sun sani suna ciki. Don haka ya kira su ya ce da su kowa ya yi ƙoƙari ya kuɓutar da kansa, ranar tashin alkiyama ba abin da zai iya yi musu. Yarsa ta cikinsa ya ce ba zai wadatar da ita da komai ba, amma a duniya duk abin da kike so na dukiya ta zan baki, komi tambaye ni zan biya miki buƙatarki, amma in muka je lahira ba ni baki. Alhadis har zuwa ƙarshen hadisin. Sai ya ce man bata'a bihi amaluhu lam yusri' fihi nasabuhu. Ya ce duk wanda aikinsa ya jinkirtar da shi, to aiki abin nan me yake da suna, me yake da suna, man bata'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, duk wanda aikinsa ya jinkirtar da shi dangantakarsa ba za ta kuɓutar da shi ba. Ko an fahimci magana? Idan baka yi aiki ba, ranar tashin alkiyama ba za ka zo ka ce ni dan wane ba ne a kuɓutar da kai. Kaga nan duniya ai ana samun haka ko? A duniya zai iya yiwuwa mutum ya yi kamacalarsa, idan ya je wadda ma yake gadara da shi ɗin waya zai ɗaga ya ce ku sake shi. Ba ana haka ba? Kuma sai a sake shi. To lahira ba a haka wallahi. In ka ga baka yi aiki ba, to ba za ka je ranar lahira dangantaka ka ta amfanar da kai ba. Ba wanda zai kula ka, don kowa ta kansa yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa nafsi nafsi kawai, kowa ta kansa yake yi. Siraɗin annabawa sai sun tsallaka bare ya ku bayi, kowa sai ya bi ta kai. Kuma duk wanda ya zo kan siraɗi ya zo wucewa, aikinsa shi ke fisgansa ya faɗa wutar jahannama. Domin kamar aikin zai zamo kamar ainihin maganaɗisu, wato kuran ƙarfe ne a ciki. Idan aikin ya yi aiki, mummunan aikin ya yi yawa, mutum yana zuwa kawai aikin zai fincike shi sai ya faɗa wutar jahannama. Allah ya tsare mu ya kare mu. Shi yasa siraɗi kowa zai tsallaka shi, na farko da na ƙarshe, duk al'umma sai an hanya ce guda ɗaya, kuma hanya ce wacce take mai hatsari. Aka ce gada ce wacce take abinda aka shimfiɗa mata bai wuce silin gashin doki ba, kansa za a bi, kuma kaifi ne da shi ya fi reza, kuma kai za a bi. Wani ya wuce da sauri, wani ya wuce da gaggawa, wani ya wuce da rarrafe, wani ya wuce da sanda, wani ya wuce da jaciki, kowa da yadda zai wuce, wani kuma ya auka cikinta. Haka mai risala ya karantar da mu. Wasu za su auka ciki saboda me? Ayyukansu za su burma su cikin wannan rami na wutar jahannama. Allah ya tsare mu ya kare mu. Don haka sai yake cewa wa yatabarra'u ahli sunna wal jama'a min tariqati rawafida. Yace su ahli sunna wal jama'a sun barranta daga hanya wacce take ta rawafidawa. Su waye su? Allazina yaghluna fi ba'd ahli baiti, sune waɗanda suke ƙetare iyaka a sashin waɗansu Ahlul Baiti, su kai su matsayin da ya wuce matsayin da Allah ya ba su. Kaji ana yabon mutum har a kai shi kamar matsayin Allah, ko a kai shi matsayin annabin, ai bai kai ba, ko ya kai? Bai kai ba. Don haka ba za a yabi mutum duk sonsa da kake ka yabe shi ya kai ka kai shi irin wannan matsayi ba. Wa yadda'una lahum Al-asaba, har ma suna me asama kai ko suna ainihin raya musu masu ma'asumai ne, ba sa ma saba wa Allah. Wa min ɗariƙatin nawasibi, wato yana daga hanya da ake dangantawa alladhi yansibuna adawata li ahlil baiti, yana daga cikin abun da suke dangantawa na sanya gaba ga mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam almustaqimina, wa'inda suke tabbatattu, wa yad'una lahum fihim, sannan suna su kansu. Kaji mutum ya ɗauki wani daga cikin ainihin mutanen gidan Annabi yana zagi, kamar Shi'a ko suna zagin ‘yar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna zagin sirikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da matarsa duka suna zaginta. Kaga duk wanda ya irin wannan ya fita daga ainihin da'ira ta addinin musulunci. Wa min ɗariƙatil mubtadi'a, yana daga kuma hanya ɗariƙa ta waɗanda suke ‘yan bid'a, ‘yan ƙare-ƙare, wal khurafiyin, da waɗanda suke ƙarya sai sanya cikin addini, alladhina yatawassaluna bi ahli albayti, wanda suke yin tawassuli da ainihin mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yattakizunahum arbaban min dunillah, har suna riƙon su ma kamar ababen bauta koma bayan Allah. Wannan duka yana daga cikin mai gulu, ƙetare iyaka. Ahlus sunna sun barranta daga waɗannan gabaki ɗaya. Fa ahlus sunna, su ahlus sunna fi hadha bab wa ghairihi, cikin wannan babi da waninsa, ala nahajil mu'tadila was siratil mustaqim, su suna hanya gwadabe wadda yake ainihin daidaitacce, hanya kuma miƙaƙƙiya, allazi la ifrata fihi, wato hanyar da babu sakaci a cikinta. Ma'ana addini tsantsa, babu gauraye, ba sirki, ba ragi, ba ƙari, wala tafrita, babu sakaci, wala jafa'a, kuma ba su yin jafa'i ga mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala ghulu fi haqqi ahli albayti wa ghairihim, kuma ba sa yin guluwi, ƙetare iyaka cikin haƙƙin mutanen gidan Annabi, bare kuma wa'yansunsu. Mutum yazo yana ce shehu ubangiji ne ko shehu na rayarwa, shehu na kashewa, shehu na kaza, shehu na kaza, shi ke bayarwa, shi ke kaza. To annabi ma ba ce ka ce yayi haka ba, bare wanda yake addini. Annabin da mutanen gidansa su ba an hana ka yi irin wannan gulu a kansu, bare kuma wani ɗan baya wadda bai ga wadda ya ga annabin ba ma. Wa ahlul baiti mustaqimin, su ahlul baiti waɗanda suke tabbatattu, yakrahuna ghuluw fihim, makaruhi sun kyamaci ayi mai ƙetare iyaka cikin al'amarinsu. Wa yatabarra'una min ghullatin, sannan suna barranta daga duk wanda ya gulu, ba su yadda da hakan ba su kansu. Faqad harraqa amirul mu'minina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu al-ghallatu alladhina ghalaw fihi bin nar. Ai sayyidina Ali shi waɗanda suka yi gulu har ma da wuta ya ƙona su, daga nan duniya ya ƙona su kawai gaba ɗaya saboda ƙetare iyaka da suka yi. Wa aqarrahu Ibnu Abbas radiyallahu anhu ala qatalihim, shi dan Abbas yace kai daidai abinda kai tsaf, babu matsala a cikin sa. Walakin yara qataluhum bisayfi badalan min tahriq, yace sai dai da takwabi aka kashe su, a canja shi da me akan konawa da yafi. Amma kisan bai zama matsala ba fa. Yawwa, kashe su da aka yi ba damuwa bane. Me yasa? Saboda sun yi abin da bai dace ba, sun ɗaukaka jama'ar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da abin da aka ajiye su akai, ma'ana akan matsayin da suke. Wa talaba Ali radiyallahu anhu Abdullahi bin Saba'a ra'asul ghullat, ai sayyidina Ali ya nema daga Abdullahi dan Saba, shine shugaban 'yan ƙetare iyaka, 'yan gulu, li yaqtulahu, don ya kashe shi, ya neme shi don ya kashe shi, walakinahu haraba waqtafa, sai ya gudu, sai ya ɓuya. Lokacin da ya gulu shine jagoransu, dan ayi yabo ha ya wuce yadda ake nufi. Sayyidina Ali ya ce a nemo shi za a gama da shi, da ya tsere har yau bai sake ganinsa ba. Saboda me? Saboda yana tsoron kar a kashe shi. Ta Allah ya tsare mu ya kare mu. Na?
Wani waƙar suke Fatima za ta cece su.
Yawo, to ka gani wai za ta ce sai su ko?
Ta Allah ya sauwaka. To don haka wannan ya karantar da mu cewa ko da yaushe duk yadda zaka yabi mutum, ka yabe shi iya yadda ya dace, kar ka yi guluwu. Ba ce kar ka yabi mutum ba ai ko? In mutum yayi aikin ƙwarai zaka yabe shi akan aikin da yayi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa ai akwai wanda suka yabe shi, amma ba su yabe shi irin yabon da ake yi yanzu ba. Ana mai da shi matsayin Allah. Shi bawan Allah ne, manzon Allah ne. Daraja Allah ya bashi duk duniya. Babu mai daraja irin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da annabawa, da manzanni, da sahabbai, bare kuma ya karabiti irin na yanzu.
Wani ko ka zama duka halitta.
Shine ai duk komi ma da komi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi daraja. To amma duk darajar da Allah ya bashi kuma ba za ka bashi mansiba irin ta Allah ba. Matsayinsa na annabtar inda za ka tsaida shi. Kuma kar ka kuskura a ranka ka ji cewa akwai wanda ya yi daidai da manzon Allah cikin bayi. Saboda Allah karan kansa ya yabe shi, ya ainihin ɗaukaka darajar tasa. Da haka shi yasa ya fi kowa dukkan ainihin halittu baki ɗaya ba wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka ƙudurta wannan a ranka, ka ji a ranka haka ne. Wannan shine abin da ake buƙata. Allah ya sa mu dace. Za mu yi matsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya sanya albarka. Kusakurai in sun auku muna roƙon Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah muna roƙonka iyayenmu, malumanmu, sauran al'umma da suka rigaye mu da imani, Allah maɗaukakin sarki ka yafe musu kusakuransu. Mu da muke raye, Allah muna roƙonka in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Wannan gari da muke ciki Allah muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya da sauran ainihin nahiya ta al'umma musulmai baki ɗaya. Allah marar lafiyar mu muna roƙonka Allah ka ba su lafiya. Akwai waɗanda suke da buƙatu saboda larurori da ya same su na rashin lafiya, ba sai mun ambaci sunayensu ba, Allah ka yaye musu. Dukkanmu muna da buƙatu na alkhairi, Allah ka biya mana. Wanda yake ba alkhairi ba Allah ka musanya mana da mafi alkhairi. Allah muna roƙonka waɗanda suke cutan al'umma wajen sace-sace na kowane irin nau'i, Allah ka fi mu sanin su duk inda suke, masu gyaruwa Allah ka gyara mana su, waɗanda ba za su gyaru ba Allah ka tsare mu daga sharrin su. Allah maɗaukin sarki ka ɗora musu bala'in da zai shagaltar da su su bar abin da suke aikatawa. Allahumma inna nas'aluka alkhayra ad-dunya wal akhirah wa na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. Allahumma ba'id bainana wa baina ma'siyatina kama ba'adta baina as-sara wa surayya. La hawla lana wa la quwwata illa billah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Ba ta ne? Za mu canza shi.